Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Kamar yadda kuka sani, al'umma 'yan kallo ku kenan. Ku ne ƙashin bayan wannan masana'anta ta shirya fina-finai mai lakabin Kannywood. A koda yaushe irin gudunmuwa, shawarwari da tambayoyi da kuke bayarwa su ne suka zamanto cewa abin dubawa kuma abubuwan da suke seta duk wasu kurakurai ko kuma wani ƙorafi da ake samarwa a wannan masana'anta. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin wakilanku ne wanda ya kasance mai kallon fina-finai sama da shekaru da suka shige. Haka zalika kuma za mu tattauna muhimman irin abubuwan nasarori da kuma ƙalubale da wannan masana'anta take fuskanta. Ina mana marhaban lale da Alhaji Badamasi Alkasim Aliyu a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haji Aminu.
Alai Badamasi.
Kada yake.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Alhamdulillah. Kusan shekara nawa ka ɗiba kana harkar ta'ammali da kallon fina-finan Hausa?
To alhamdulillah, gaskiya shekarun da yawa.
To.
Don aƙalla zan kai shekara kamar 30 ina kallon fim.
Ana kallon fina-finai, wato tun daga wasanni na daɓe zuwa na talabijin da ake gabatarwa, har kuma aka taho aka dawo kaset, aka dawo kuma ana kallo yanzu a kafafe da gidajen talabijin kamar wannan.
Tun na daɓe. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wani alfanu ko tasiri ko kuma wasu irin darussa kake ganin fina-finan Hausa tun da ka fara kallo suke ɗauke da su?
Sun taka rawa wajen daƙile kallon fina-finan ƙasashen waje.
To, waɗanda ire-iren ɗabi'unsu, al'adunsu da tunaninsu sukan zamanto sun yi tasiri a cikin ƙwaƙwalwa da zukatan al'umma.
Yawwa. Alhamdulillah. Yau to da farko nasarar da muka fara samu kenan.
To alhamdulillah.
To ana tafiya zamani kuma sai zo sai muke ga kuma za a ce ƙwara kallon wa'ancan ɗin kenan da kusan kallon na yanzu.
A su waɗancan ɗin da aka guda sai yanayi ya zo ana cewa gwara su?
Yawwa. Alhamdulillah, yana kusan a ce hakan.
Kafaɗa kafaɗa ko kuma a'a abu ne?
Yawwa, to abin da yake faruwa, Malam Aminu.
Eh.
Da farko da kamar yana gaya ma kusan na zan kai shekara 30 na kallon fim.
Eh.
Da daga shigar kamar abin da ake cewa costume.
Eh, sutura.
Daga sutura kaɗai kasancewar ana yin fim.
To.
Sutura kawai, kar a zo buɗe baki.
Eh.
Saboda suturin da ake amfani da su a harkar fim na baya su kansu tarbiyya ce.
Suturin na wancan lokacin ne ake yi ko kuma a'a su ma an ɗan ninka ya baya tukunna?
Na wancan yauwa. Yauwa, kamar misali yanzu in ka ɗauko, bari ma kar mu tafi nesa. Mu ɗauko fim na baya-baya irin su fina-finan Sangaya, Azas da sauransu.
Eh. Eh, kana maganar wajen da 90 kenan.
Kaga yauwa, to ko yauwa, kafin ba ma mu tafi can irin za a ce irin fim ɗin su Katakori su ɗan haki su waye.
Kafin 2000. Eh, kafin shekara ta 2000.
Yauwa, to in ka duba ko a wannan lokacin ai shigar fim ɗin da ake a shigar kawai tana nuna maka al'adar Malam Bahaushe.
Yanzu mu dawo maganar shigar yanzu.
Na'am.
Shigar yanzu ta mutane ta wancan lokacin kafin shekara ta 2000 da kuma shiga da mutane yanzu suke yi a wannan ƙarni da aka hauro 2000 har muka yi da ɗoriya yanzu ana 18.
Na'am. Yauwa.
Suturin su ɗin ne dai ko kuma sun canja?
An canja.
To.
Ai kowa ya san sun canja.
To waɗanda ake gabatarwa a cikin fina-finan Hausa, irin suturin da mutane suke ta'ammali da su ne ko kuma ba su ba ne?
Yauwa, abin da yake faruwa, kusan suturin kusan matasan yanzu.
Eh. Eh.
Na san kusan abin da ya sa kenan masu harkar shirya fim suke amfani da wannan suturin.
Eh. Eh.
Saboda kusan matasan yanzu irin suturin suke amfani da su.
To.
To wannan ma ya taka rawa tunda shi mai fim ɗan kasuwa ne.
Eh. Eh.
Kusan abin da yake jawo mana kenan matsaloli a fim.
To kuskuren wai kuskuren zamani ne da ya kawo su suturin da masu shirya fim suka ɗauko suka haska, ko kuma a'a masu shirya fim ɗin ne suka ƙirƙiro waɗannan suturin har mutane suka gani suka kwaikwaya?
Yauwa. To alhamdulillah, Malam Aminu, kuskure ta ko'ina akwai shi.
Eh. To.
Na farko akwai kuskure tun daga beginning, daga farko, daga iyaye.
Farko daidai ina? Daga iyaye.
Tushe, Tarbiyyar gida kenan, cikin gida.
Tashin farko kenan. Yawwa. Alhamdulillah. Domin bari in gaya ma ɗan wani abu ɗan ƙanƙani. Na kai sama da shekara 25 ban san yadda ake sa irin wannan kayan da yake jikina ba.
Ƙananan kaya, 'yar ƙaramar shadda ɗan turoza.
Shad da wando. Saboda tun da muke da mahaifinmu bai taɓa saya mana irin wannan kayan ba.
Eh. To.
Sai dai ya yi mana ɗinkin riga irin tamu ta Hausa. Kuma tun ban kai shekara 5 ba nake sa hula zanna bukar a kaina.
Kai yanzu. Eh, eh.
To kaga akwai tsarin tarbiyya. To yanzu ni da kai kuɗina nake saya in saka in siyo 'ya'yana.
Akwai tsarin tarbiyya. Kai da kanka.
Misali, ga su ma yanzu misali su ne a jikina.
Eh.
To kaga kenan farko mu muka ba da wannan ƙofar. Masu aikin fim
Eh.
muna da matsala da su.
To.
Domin a ƙa'idar fim gaske ake so a nuna ma, ba wasa ba. Wasan kwaikwayo sunansa, amma so ake lokacin da kake kallo ka ɗauka gaske ne. Ka ɗauki fina-finai na ƙasashen da suka ci gaba misali. Kana ganin fim wani sai ka kama kuka ma saboda kawai ɗauka za ka yi abin gaskiya ne.
Ku nasin ba kwa kuka da shi?
Na mutanen waje.
Eh, na a'a, na Hausa, fina-finan Hausa.
Yau to ai saboda mu so muke mu dawo mu ci gaba da kallon namun gaba ɗaya.
A.
Shi sa muke so namun ya inganta ga su masu aikin fim ɗin.
Eh. To.
Yanzu a ɗan ƙaramin misali, duk da ni ba ya sun iya, sun iya, suna ƙoƙari, amma ya kamata su ƙara ƙoƙari tunda kullum duniya gudu take, ci gaba take.
Ba su iya ba ne ko horo kuke buƙatar samu? To ai kuna da ƙorafi da su, su ma suna da ƙorafi da ku, musamman saboda ba kwa siyan original fina-finai kuma kuna ɗaukan haya kuna bayarwa, haka zalika dai da sauran matsaloli da suka da.
Me to amma ni a wannan gurin abin da nake gani akwai ƙalubale a kansu da hukumominsu, ƙungiyoyinsu da sauransu.
To. Eh, eh.
Da abin da yake faruwa sai bango ya tsage ƙadangare yake samun gun shiga. Kullum da ɓarawo da mai kaya, kullum mai kaya yana son ya ba kayansa tsaro. Haka ɓarawo kullum ƙoƙari yake ya zai warware wancan tsaron. So abin da ya kamata tun daga wannan wajen a satan musu fim ko a kalla a wani guri da sauransu ba samun kuɗi. Na farko abubuwa sun taka rawa da yawa.
To masha Allah. Bari mu je hutu mu dawo. Masu kallo, kuna kallon yadda muke tattaunawa da wannan da wakilinku waɗanda suka kasance suna kallon shirye-shiryen fina-finai daga Kannywood. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan za mu tafi gurin wakiliyarmu domin mu ga shirin da ake ɗauke da shi.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke taɓo al'amuran da suka shafi masana'antar Kano. Kamar yadda muka saba, a yau muna Na'iba inda ake ɗaukar wani fim, kuma ga fuskokin jaruman da za su fito a cikin wannan shirin. Dan gani yadda ɗaukar shirin zai kasance da kuma tattaunawa da za mu da jaruman nan, ku biyo ni Hawa Ibrahim Yunusa a cikin wannan shirin.
Wai me yasa kake so ka rinka shiga rayuwata ne yanzu? Kai ne ka haife ni ko kuma ni ce na haife ka? Ko kana tunanin kai zaka zaɓa min abin da zan yi a rayuwata?
Role ɗin da nake takawa, ni ce mata Alhaji Bala, wadda ƙawarta take cin amanarta. Suke shiryawa da ita da mijina za su yi aure, alhalin ‘yarta ma tana hannuna a riƙe a gidana, ni nake riƙe da ita. Kuma suka shirya magana za su yi aure da ita da mijina, ban ma sani ba, amma da Allah ya tashi tona musu asiri ya gaya min da zai yi aure, bai ce ga wadda zai aura ba, dan bai gaya min ba, ni ce na je na gani da kaina kuma na kama shi a gidan daga ƙarshe. Daga baya kuma na zo na haƙura a yi auren, kuma sai ya zo ba a ɗaura auren ba, sauran kwana kaɗan a bikin kuma ya zo ya mutu.
Eh to, role ɗina, ni ɗan gidan Alhaji ne da wata da mahaifiyata, kuma ina da aboki Umar. Shi wannan abokin nawa amini na ne sosai da gaske. Kuma tafiya na tafiya ya zo su ci amanata, wanda hakan ya yi sanadiyar na kashe shi.
Na fito role ɗin ne gaskiya ina cin amanan ƙawata, saboda ƙawata ce, aminiyata ce sosai, tana min hidima sosai saboda ni talaka ce, ita mai kuɗi ce.
Ni kuma na biye son zuciya, na hangi wannan kuɗin mijin nata. Sai nake cin amananta, nake so in auri mijin. Sai kuma kash, a ƙarshe burina bai cika ba. Sai mijin ya zo ya mutu. Da ya zo ya mutu, ni kuma har yanzu saboda cin amana ta ta kai, sai nake zargin ma ita ta kashe mijin. Sai nake ɗaukan fansa, in ce gaskiya na ɗau fansa a kanta. Saboda ta yi min baƙin cikin ban auri Alhaji ba, kuma ina son Alhaji. Shine nake zuwa gurin boka na karɓi magani, na zo na yi aika-aika, na jefa ta wani hatsarin da har take biye-biyen maza. Daman burina na ce sai na ɗau fansa na jefa ta halin da sai duniya ya ƙyamace ta. To kin ga fa irin role ɗin da na taka.
Abin da ya bani sha'awa saboda ina so in fuskantar da mutane ne akan yin cin amana. Shi ita tana hange ne za ta dinga wai saboda tana da kuɗi. Shi mijin waccan ƙawar ta mai kuɗi ne, shi ne take ta hangen wannan kuɗin nata, shi yasa take masa asiri har sai ta so ta aure shi. To auren ma baya yiwuwa, shi ne yake accident yake rasuwa. To shi ne take zargi ko ita waccan ce ta kashe shi. To kin ji shi sa ta yi mata wannan asirin ta koma biye-biyen maza haka.
Eh, mafi akasarin yanayin da muka fara har yanzu dai muke daga day sai morning, tunda muka fara fim ɗin dai a haka muke tafiya da shi har yanzu ba mu zo ɓangaren night ba. To abin ayyukan da muke yi kenan yanzu.
Masu kallo, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin wannan shiri na Bayan Fage. Kamar yadda kuka gani, mun zuwa inda ake ɗaukar fim mai suna Ya Zan Yi Da Ke. Shi dai wannan fim na Ya Zan Yi Da Ke ya zo ne daga kamfanin Eagle Media Concept, a inda Hamza Dogo Ɗandago ya kasance mai shiryawa, sannan kuma Babangida Bangis ya kasance mai ba da umarni. Da fatan kun nishaɗantu, wanda ni Hawa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen Kundin Kannywood. A tare da ni akwai Alhaji Badamasi Aliyu Kasim, wanda za mu tattauna ko kuma muke tattauna da shi kan irin nasarori da illoli da tasirin fina-finan Hausa a gurin masu kallo. A mun kafin mu tafi, muna maganar ƙorafi da 'yan fim suke da shi na rashin ku 'yan kallo da ba kwa mallakar a original gangariya na shiri, sai dai ku je ku haya ko kuma wanda aka yi sata fasaha, ko ku shiga yanar gizo ku kalla, ko ku rinka yawo ana ɗura muku a wayoyi, ko kuma idan an ce gashi sabo ma ba a sake shi a kasuwa ba, asali ma ku je ku kalla cikin yanayi mai daɗi da ku da iyalanku, 'yan ƙalilan ne suke samu su halarta.
Na'am. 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 Tuni.
Ku me za ku ce kan wannan ƙorafi?
To kamar yadda na faɗa, bayan laifinmu su ma masu shirya fim suna da laifi. Inda suke da laifi shine ya kama na farko in ka inganta a sana'arka, ka inganta ta yadda ya kamata, to wayancan matsalolin za su zo da sauƙi. Na biyu, masu kallo yanzu saboda sha'anin harkar rayuwa, tattalin arziki da sauran abubuwa, kuma shi kallo ya zama nature,
Ya zama jini da jiki da tsoka.
jini a jikin ɗan adam.
Eh, a yi nishaɗi.
Yauwa, saboda rayuwa dole sai an yi nishaɗi. To wannan takan sa in ba ka da ƙarfin ma mallakar original, to ka bi hanyar da za fa ka kalla.
To ai yanzu akwai ga sinima nan na zamani ana ta buɗewa.
Yauwa, to sannan ta wajen harkar sinima har yanzu muna da ƙarancin wayewa. Mutanenmu ba kowa ne yanzu zai iya ɗaukan iyalinsa ya tafi sinima ba. Ba kowa ba ne. Amma inda aka waye kaga suna ɗauka, sai mutum ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa su je su biya tiket su zauna su yi kallo su yi komai cikin nishaɗi su dawo. So amma mu muna da ƙarancin wannan wayewar. Yanzu a cikin unguwa kuma in aka ga kana irin wannan rayuwar, to za ka a ɗauke ka wani mutum daban. So kaga wannan ma yana taka rawar cewar in ma an fidda fim an je sinima ba a cika samun abin da ake so ba.
To amma kuma ta wani ɓangaren zaka ga cewa su masu shirya fina-finan ko da yaushe suna ta magana cewa an sabunta kayan aiki na zamani ingantattu, sannan ƙwaƙwalwa da tunanin marubuta yana buɗewa, suna duba ɓangarori da dama na ganin cewa Sun samar da labarai waɗanda za su zama na abun karɓuwa da soyuwa a gurin 'yan kallo. Ku labaran da ake muku ba kwa so ne ko kuma ya kuke gani?
Yauwa, abin da yake faruwa, marubuci ya rubuta, ya ba wa mai wanda zai yi fim.
Eh. Eh.
To mafiya yawa abin da aka rubuta ana samun matsaloli. Ga abin da aka rubuta a script, kaza za a yi, kaza za a yi. Wani producer ɗin ganin kuɗin da zai kashe misali yana sa, ni a tunanina fa, yana sa ya yanyanke wasu abubuwa, ya yanyanke wasu abubuwa don ya taƙaita kashe kuɗinsa. Ko kamar yadda na faɗa a baya, fim, drama, wasan kwaikwayo da ake faɗa gaske ne fa. In har ka yadda za ka yi gaske ne. To saboda haka ni ina ga cewar rashin inganta aikin yadda yake a rubuce yana ba da matsala. Domin a misali yanzu ni tunda ma'abocin kallon fim ne, akwai fim ɗin da an fara shi ka minti 10 ina kallon sa, ƙarshen ta zan iya gaya ma inda labarin ya farau da tsakiyarsa da ƙarshensa.
To akwai rauni kenan ta wajen.
Yawwa, a misali yanzu me yasa masu yin series film mafiya yawa suka fi yanzu kusan su ake wannan? Saboda shi kullum dabacin yake yi.
Yana caccanjawa.
Kana tunanin cewar gabar za a yi, in an ga dama sai a yi yamma da kai. Wannan yana jawo yana riƙe ɗan kallo. Kullum abin da mai kallo yake so sai ya ga ƙarshen me ya faru akan abin da aka fara.
Kowa yanzu waɗanne irin salon labarai ne kuke so ita masana'antar shirya fina-finai ta ringa gabatar muku?
Yawwa, yawwa, alhamdulillah, na farko in a so samu ne.
Mm. Eh.
Yanzu akwai fina-finai da yawa wanda ni zan ba su award zan ba su.
To.
Na farko, mu kamar mu a matsayinmu na magidanta wanda za ka kunna kallo kai da iyalinka.
Eh. Eh.
Kullum so kake yi in ka kunna kallo ko a gidan talabishin ko ka je ka sa kuɗinka ka siya za ka kalla, to kar ka ga abin tar.
Mm. Ko ka tafi silima ka biya kuɗi.
Yau ko ka tafi sinima ka je ka biya kuɗinka ka zauna za ka kallo, to ba ka so ka ga abin tar.
Eh. Eh.
To ni abin da nake tunani da zai yiwu masana'antar shirya fina-finai su yi ƙoƙari su dinga ƙirƙiro labarai irin daidai da al'adar ba Malam Bahaushe. Sannan idan kuma za ka yi labari ba na Malam Bahaushe ba, ka tabbatar ka yi shi daidai da irin ƙabilar. Amma mafiya yawa cuɗanya, yanzu bari ba ka ɗan misali, yanzu harkar bokanci a fim kullum na ƙalubalanta wannan harkar.
Yanzu eh, eh. To ai shine abin da nake so, a'a duba al'adar Bahaushe ba tare da an yi duba ga ɓangaren addini ba?
Yawwa, yawa shine ya zama misali bokan Bahaushe, yadda ake yin boka a fina-finai na Hausa ba haka bokan Bahaushe yake ba.
Eh. Mm. To.
Kullum yanzu yan fina-finan Hausa sun daina bokan Bahaushe, bokan mutanen kudu suke mana.
Suke yi.
Kullum me ya haɗa bokan Bahaushe da jan kyalle da kwai da waye?
Babu shi.
Babu shi, babu shi.
To malamin fim fa, shi malami da yake fitowa da za a gan shi yana ɗan.
Yawwa, to kamar malamin fim, malamai ma a fim ya kamata, amma a yanzu a ɗabi'a akwai malamin da ake cewa malamin tsubbu, akwai boka, malami ne boka, akwai kuma ainihin magori wanda shi kawai itatuwa da waye da waye yake.
Eh. Eh.
To matsalar da take faruwa, ka zo ka ce wannan fim na Malam Bahaushe ne, amma sai ka ɗauko a labarin bokanci ya shiga ciki, sai ka ɗauko bokaye na kudancin ƙasar nan kuma ka zo ka saka su a cikin labarin fim na Malam Bahaushe, kuma za ka nuna bokancin Malam Bahaushe.
Mm. Akwai abun da ake ta ƙorafi, kamar alal misali wani Ibrahim Mu'azzam da ya rubutu ya ce akwai abun da yake lura ba a yawan yin fina-finai da ake nuna mutane suna yin sallah.
Alhamdulillah.
Ba a gani idan lokacin sallah ya a kira sallah a tafi masallaci ko kuma wasu abubuwa yana abun nan.
Yau to,
Ku fina-finan kuke so su juya su zama na addini ne ko kuma yaya kuke so?
Yau to na farko kullum ka san akwai kishi.
Eh. Eh.
Idan kana kallon fina-finai na Nigerian films na kudanci, daga ƙarshe sai kaga an nuna maka preaching, yadda ake addu'a ta Kiristanci, ko wane ya yi wani kaza ya haukace, ko da ƙarshe dai an kawo, ko ba na addini ba, mafiya yawansu za ka ga da ƙarshe za a saka maka wannan saboda saƙo ne.
Eh, na kudanci. Eh. Za a tafi a preach. Eh. Ko fim ɗin addini ne ko ba na addini? Za a tafi. Eh. To ku 'yan Kannywood ɗin ba sa sawa ne su?
To abinda mutane suke kishi, gaskiya akwai rauni, ana sawa amma ba da yawa ba.
Akwai bincike da aka nuna aka ce yawanci ire-iren waɗannan fina-finai na kudanci in ka gan haka sukan samu tallafi da goyon baya daga hukumomi na addinai ko kuma coci-coci. Ku me yasa wani lokacin in Goyon bayan ma yake wahala, sai dai ka ga malamai sun hau mambari suna ta hantara, suna ta faɗan maganganu.
Na yadda. Yawwa, na yadda akwai wani abu da yake faruwa.
Eh, to me yake faruwa?
Ni ba malami ba ne, ni mabiyi ne.
Eh, to,
Amma gaskiyar magana mafiya yawa akan yi wani irin hukunci ne na bai ɗaya.
to,
Wake ɗaya wani lokacin shi ke ɓata gari. Yanzu duk ƙoƙarin da ɗan fim yake yi, mutum ɗaya zai iya fitowa kalma ɗaya ya faɗa duk sai ya ja musu. Da yawa ba wani malami ɗaya malamin da za a ce baya kallon. Don baka kallo ɗin ma baka isa ka zo ka yi magana a kai ba. Ka fahimta? To kullum abin da yake faruwa ni ita hukumar masana'antar ita ni na fi jin takaici.
Na fahimta.
Ya kamata ita da kanta akwai abubuwan da za ta yi maganin su domin rage goga mata kashin kaji da ake yi.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da fitaccen ɗan kallon fina-finai kuma haka zalika magidanci wakili ga 'yan kallo a cikin wannan shiri, wanda muke tattauna al'amuran yadda suka jibanci ita wannan masana'anta da kuma ku 'yan kallo. Za mu je hutu, kafin mu dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda muke dakon Abubakar Habib Ibrahim. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryenmu na kundin Kannywood, inda muke tattaunawa da mai kallon fina-finan Hausa, mai ba da shawara, magidanci kuma wakilin ku 'yan kallo a cikin wannan shiri. Alai Badamasi, akwai korafi da kuma ake muku, alal misali kamar idan kun haɗu da taurari, yawanci yanayin yadda kuke gabatar da kanku ko irin yadda kukan zuwa musu yakan ɗan so musu rai. Wasu kaga sun maybe watakila sun karɓe ku ba a daidai yadda kuka dace ba. Sannan daga an samu lambar jarumi ko jaruma, an rinka buga waya kenan ba gaira ba dalili.
Gaskiya ne.
Ba dalili, lokacin cikin dare, lokacin waya a buga, ko kuma an samu wani abu a dai ta tura saƙonni wanda su ma baya musu daɗi. Kai me zaka ce kan wannan ƙorafi nasu?
To na farko abin da zan ce, na farko shi duk mutumin da aka ce dama fa aka ce tauraro.
To.
Yanzu tauraro in ya fito ƙwaya ɗaya zaka ga ya baza duniya, kowa ya gan shi. So na farko su taurarin dole sai sun yi ƙoƙari na yin haƙuri.
Da irin wannan buge-bugen wayan da kuma zuwa ko da to.
Da ba buge-bugen waya da mu'amalar na farko kenan. Na biyu, mu a 'yan kallo akwai, ba zan kira abun zai muni in na faɗi wannan kalma, akwai rashin fahimta.
To.
Saboda wani mutumin yana da tsari zaka ga
Abubakar, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa, alhamdulillah. Yau baƙonmu a
Masha Allah.
Fitattun goma.
fitaccen ɗan kallo ne, Alhaji Badamasi Alƙasim Aliyu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ya zo kan irin ƙorafi da kuma yabawa da irin fina-finai na masana'antar Kannywood ake yi da al'amarin.
Gaskiya ne. Da su fim, gaskiya ne. Har na to nake ɗan jin tattaunawa daga nesa nesa har na samu na shigo, kuma na ji irin kamar tambaya da kai akan taurari da irin yadda suke samu su
Eh, ya kalli fina-finai sun fi dubu, sun fi dubu abin da ya kalla.
Sun fi dubu. Kai,
Kuma ya shafe kusan akalla wajen shekara 30 yana kalle-kalle a gaban talabijin, tun daga daɓe har a zuwa mataki da aka kai yanzu ana zuwa sinima.
yana kallon fina-finai. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Abu ne da ya kamata a jinjina mai, da kuma irin kamar korafin da na ji yana kawowa na maganar al'ada da abubuwa.
Eh.
Ba shi kaɗai ba ne, na san 'yan kallo da yawa sukan kawo waɗannan maganganun.
Gaskiya ne.
Amma ni ta ɓangare na gaskiya zan iya cewa na ɗau ɓangaren 'yan fim, ba zan tsaya in ce zan ja akan maganganun al'ada da suke magana ba. Saboda ina son ku kusan da cewa shi fa al'ada yakan canza daga yanayi zuwa yanayi. Al'adar da ka ganta a baya yanzu na san ta sha bamban da na yanzu da kake gani.
Gaskiya ne.
Amma kafin ɗaura na san kai kanka zan iya tambayan ka shin ma menene al'ada?
A ku bari tukuna, Idan aka gama fitattu 10
Ai na so ka dan ba mu ɗan yin
Eh,
sai a abun nan.
muhawara da
Me
da
shi saboda na ga abubuwan.
muke da shi dai a wannan mako?
da ka bari an ba shi amsar al'ada.
A'a, ba zan bari ba saboda yanayi ne na
To ai saboda yanayi mu ya zo
Eh.
lokaci.
yana nema ya ce al'ada al'ada.
Me ake da shi a wannan mako?
To ba laifi a cikin wannan sati.
Yauwa, al'amarin ko mu ga abubuwan da kuka zaɓa.
Eh to gaskiya eh, amma da sai ya bari sai a ba shi amsar al'ada.
A'a, ba komai, bari mu ga abun da kuka zaɓa tukunna.
To ba laifi dai.
To masha Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, idan ya ba da dama zan shiga cikin shirin na fitattu 10 kaga irin ɗimbin ƙuri'o'in da kuke zuba wa fina-finan. A masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan shahararren shirin namu na fitattu 10 na kundin Kano. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. Kamar yadda aka saba a cikin wannan sati a koda yaushe, shirin da muka bakuncin sai zo mana a na 10 shahararren shiri ne fitacce nagartacce wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Tarora Investment. Kamfanin Tarora Investment ya zo da wani shahararren shirin sa ne wanda yake kira da Sunanka, shirin da yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Sadiya Adam, Sha'ibu Lawan Kumurci da dai sauransu wanda suka fito suka kewa cikin wannan shahararren shirin wanda yake kira da Sunanka. Shirin Sunanka shiri ne da ya samu nagartaccen tallafi daga wajen ƙayataccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abdullahi Tarori.
Ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Sarmadan.
Ku tambaye shi.
Sunanka? Sunana Sunanka.
Laƙaninsa Sunanka.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Ɗan sarkin garin Sarmadan. Ta yaya aka yi kai baka zamo wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma ba wanda ya isa hana shi.
Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Baka ganin su mata ne kamar ni?
Sunanka.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana tara ƙayataccen shiri ne fitacce wanda ya zo daga kamfanin Blue Sound Multimedia. Kamfanin Blue Sound Multimedia kamfani ne da ya zo da wannan nagartaccen shirin nasu wanda yake kira da Barazana. Shirin Barazana shiri ne da ya zo daga wannan nagartaccen kamfanin, sannan kuma yana kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su TY Shaba, Ali Nuhu da dai sauransu da suka fito suka kewa cikin wani nagartaccen shirin na Barazana. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato TY Shaban, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni har ila yau dai Adamu Umar Mujahid shi ne samu damar ba da umarnin shirin Barazana.
Hakika ba za mu zira ido muna kallon 'yan ta'adda kamar masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da makamantansu suna abin da suka ga dama a cikin wannan jihar tamu mai albarka ba. Dole ne mu ɗau mataki.
Daga shirin Barazana wanda ya dace nasara zo mana ana tara, muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana takwas. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Amatullah wanda ya zo da kamfanin Family Investment Nigeria Limited. Shirin Amatullah shiri ne da yake ɗauke da salon labari wanda yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Nasir Naba, ga fitaccen jarumi Umar Gombe, Sadiq Sani Sadiq, Hadijan Sema da dai sauransu, duk su fito sun kewa cikin wannan shirin na Amatullah.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatallahi ya zo a haka ba, ta mutu a wulaƙance. Amatallahi, ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah na roƙe ka Allah.
Amatullah.
Labarin da ya dace da sara zo mana ana bakwai shi ma shahararren shiri ne nagartacce wanda ya zo daga kamfanin CRC Movies. Kamfanin CRC Movies ya zo da wani salon labarin sa ne wanda ke kira da Matan Zamani. Shirin Matan Zamani shiri ne da ke kunshe da su ɗin jarumai irin su Jamila na Gudu, Halima Yusuf Atete, Ali Nuhu, Baban Hayatu, Ga Zulaihat Ibrahim, Hassana Muhammad, Maryam Yahaya, kai da dai sauransu duk su fito su kewa cikin wani ƙataccen shirin na Matan Zamani, wanda ya kamata 'yan kallo su bibiye shi, su yi masa duba na tsanaki, su gane irin fa'idar abin da yake ciki. Wannan nagartaccen shirin na Matan Zamani shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga jabtaccen shirin fina-finan da wato da Zir Dan Hajiya, sannan kuma Sunus Oscar Popotu ko kuma ce Algum Zaki shi samu damar bada umarnin wannan shaharar shirin na Matan Zamani.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya gayan nan baka da dama. Ke dai faɗi gaskiya. Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yin
In yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne ta hujjojin ganewar ta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Wayo Allah. Falmata. Ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Daga shirin Matan Zamani wanda ya zo kamfanin CRC Movies, muna ɗauke da salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana shida. Wannan labarin ba kowanne bane shi ma illa Zubaida, wanda ya zo daga kamfanin MMI Investment. Kamfanin MMI kamfani ne da yake can garin Jos. A cikin wannan sati kamfanin ya yi haɗakan wasu ƙwararrun jarumai ne fitattu wanda suka daɗe suna kai kawo a cikin wannan masana'anta ta Mutakanik da salon labaru daban-daban wanda suke fitowa a cikin su, wanda ya haɗar da Alnuhu, Bilkis Abdullahi, Bilkis Shema, Abdul M Sharif da dai sauransu, wanda ya kamata idan 'yan kallo suka kalli cikin shirin za su gane irin ɗimbin jaruman da aka gwamutsa a ciki. Wannan nagartaccen shirin na Zubaida shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da gwajabtaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abun Hajiya, sannan kuma Sunus Oscar Popotu ya samu damar bada umarnin shirin Zubaida.
Kaga Maturi, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi, don ni ba matan yara ba ce.
Me kike nufi?
Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka. Ina son ka so mara misaltuwa.
Shi yasa kike so ki ga bayana?
Ban gane abin da kake faɗa ba.
Kin san na kashe mutum.
Zubaida.
Ashe duk kina sanar da abubuwan da kika shirya.
Har yanzu ka ƙara tsakanin ado.
Akwai ranar da nake cikin gidan nan naki da dare biki sani ba.
Zubaida.
Da shirin Zubaida za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mashakata, sannan mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Fatan muga masu kallo shine su dinga bibiyan fina-finan da suka dace halattattu, ba wai su dinga bin fina-finan da ba su dace ba ko kuma su dinga saka fim a waya, domin muna sane da irin korafe-korafen da kuke yi, amma kuma Allah ne kaɗai sai irin ɗumbin dukiyoyin da masu shiryawa sukan yi a bisa irin wannan ta'adan naku da kuke yi. Fatan mu da mu da ku Allah ya ba mu niyyar gyara. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, za mu gangara shirinmu na mashakata, ko kuma in ce za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗaura muku akan shirinmu na mashakata. Barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokacin da na jika makoshi na domin ɗaura muku akan shirinmu na mushakata, sannan kuma mu gangara shirinmu na biyar har zuwa da ɗaya. Za mu ga waƙar da ta yi fice a cikin wannan sati, daga wani kamfani ta zo, waye rera ta, sannan kuma waye samu damar ba da umarnin shirin, wasu jarumai da suka fito a cikin wannan nagartaccen waƙar.
Ga zuciyata na baki sai ya kirke ta.
Ni magatawa na baka sai ka kula.
Ba faɗa da zuciya don ita ce idanuwan kallo.
Ba a faɗa da zuciya dan ita ce idanuwan kallo.
Ku duba girman soyayya a Gaske nake so shi ne farin ciki na. Ya cikin ka ban narke, ni ma uban kirki, hakan shi zai sa mu rayu da juna. Kamar da wasu muka haɗu, so ya sama muka daɗo. Na fi son kikan abana miliyan 1.
Ba a faɗa da zuciya.
Dan ita ce idanun kallo.
Sauraron mu iri ɗaya ne ni da kai an auna. In an bani assignment sunan ka shi ne zan zana. Hakan ya samo asali ne tun daga zuciya na. Wajen barci za mu gana rabin jikina. Oh, rabin jikina. Ah, za mu gana.
Ba faɗa da zuciya.
Dan ita ce idanuwan kallo.
Waƙar da ta yi fice a cikin wannan sati kenan, wanda na tabbata 'yan kallo sun ga waye rera ta, sannan kuma wasu fitattun jarumai ne suka fito suka rera suka rausaya a cikin wannan shirin, kuma wane ne ba da umarnin wannan waƙar. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da muka karɓa kunci sai zama na biyar, shi ma shahararren shiri ne wanda ya zo daga kamfanin Dawayya Movies wanda yake kira da Nawara, shirin da yake ƙunshi wasu ɗimbin jarumai irin su Hassana Muhammad, Lamida ko kuma ce Hamis Lamida iya ma Rukayya Umar Dawayya da dai sauransu wanda suka fito suka kewa cikin wannan nagartaccen shirin nasa na Nawara. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin Nawara shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen gawurtaccen jarumin na fitacciya wanda ta daɗe tana kai kawo a cikin wannan masana'anta ta Kano sama da shekaru da dama, wato Rukayya Umar Dawayya. Sannan kuma Sunusi Oscar Popotu shine zaburo jikinsa ya ba da umarnin wani shaharar shirin na Nawara. Shirin Nawara shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ce ashe za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka ban min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna, mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki. Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe Nawara za ta tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Daga labarin da ya dace nasara zo mana ana biyar, labarin da ke ƙunshi da su ɗimbin jarumai irin su Rukayya Umar Dawayya, Zulaihat Ibrahim da dai sauransu suna ɗauke da sallan labari wanda ya dace nasara zo mana ana huɗu. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa Hayin Sallo wanda ya zo da kamfanin Magamagumar Production. Kamfanin Magamagumar Production ya zo da wannan sallan labarin nasu ne wanda yake kira da Hayin Sallo wanda yake ƙunshi da su ɗimbin jarumai irin su Jamila Umar na Gudu, Rabiu Rikadawa da dai sauransu. Shirin da yake ɗauke da wani salon labari wanda yake nuna irin illolin shirka, hakkewa 'ya'ya mata da dai sauransu, wanda ya kamata 'yan kallo su kalli cikin shirin nasan za su fa'idantu, za su ilmantu da irin waɗannan abubuwan da kuma irin illolin abubuwan da yake faruwa a cikin wani ƙataccen shirin. Shirin Hayin Sallau shiri ne da samu kyakkyawan shiri da guje fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Yunusa Ba'azu Alugum za ke samu damar ba da umarnin shirin. Shirin Hayin Sallau shiri ne da yake ƙirji ya zaburo ya zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan na haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓawa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Daga labarin Hayin Sallo muna ɗauke da salon labari wanda ya ƙirji ya zo mana ana uku, labarin da ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda da saba kama na ƙayatattun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa, wanda ya zo da wani shaharar shirin sau da yake kira da Aisha 2018.
Kana amfani da kujerar ka don cimma burinka akan mata. Na biyu, ka ɓata wa kamfanin nan suna, an sa sunayen mu a shafukan jaridu.
Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi wallahi ban taɓa fasikanci ba.
Wallahi Allah abba ban taɓa aikata zina ba.
Ƙarya yake kai ka isan maka ƙarya a tsaya a yi maslaha ko a daidaita al'amuran nan.
Ashe ban mazinace zinace kake ban sani ba?
Babu yadda za a in tsaya ina yi miki rantsuwa kan ƙarya kawai don burge.
Ƙarya yake Umma.
Yarinya ya ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Aisha 2018.
Kotu za ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa 17 ga watan Mayu.
Aisha 2018. There are no secrets that time does not reveal.
Labarin da ya da ƙirji ya zo mana ana biyu labari ne shi ma da ya daɗe yana kai kawo a cikin wani masana'anta ta mutuka da kuma 'yan kallo ku kuka zama basu ɗimbin ƙuri'unku. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Manyan Gobe, wanda ya zo daga fitaccen kamfanin na shahararren kamfani wanda yake kira da Maina Movies. Kamfanin Maina Movies ya zo da wannan salon labarin nasu ne wanda yake kira da Manyan Gobe, wanda yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Al'amin Buhari, Jamila na Gudu, Ali Nuhu da dai sauransu, wanda suka fito suka kewa cikin wani ƙataccen shirin na Manyan Gobe, shirin da ke nuna irin fa'idar allurar kariya da aka yi wasu 'ya'ya a cikin wannan zamani, sannan kuma da irin tasirin ilimi wanda ya kamata iyaye su tashi ka'in da na'in su ba wa 'ya'yansu. Wani ƙataccen shirin na Manyan Gobe shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen shirye-shirye fina-finai wato Muhammad na Ta'ala, sannan kuma Alugum za ki samu damar ba da umarnin shirin Manyan Gobe. Shiri ne da ya da ƙirji ya zama na annabi a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan, ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Labarin da ya dace nasara zama ana ɗaya labari ne shi ma da ya zo daga ƙayataccen kamfani, fitaccen kamfani wanda ake kira da Dawayya Movies. Kamfanin Dawayya Movies ya zo da wani shaharar shirin sa ne wanda yake kira da Hamdiya. Shirin Hamdiya shiri ne da yake kunshe da ɗimbin jarumai irin su Rukayya Umar Dawayya, ga Abdul M Sharif, Nuhu Abdullahi, Garzali Miko da dai sauransu, duk su fito sun kewa cikin wani ƙataccen shirin na Hamdiya. Shirin Hamdiya shiri ne da yake ɗauke da wani salon labari wanda ya kamata 'yan kallo su kallace shi su duba irin abubuwan da yake cikinsa. Sannan kuma shirin bai tsaya nan ba, domin ya samu tallafi ne daga wajen gawurtacciyar jaruman nan fitacciya wato Rukayya Umar Dawayya, sannan kuma fitacce bai ba da umarni har ila yau dai Sunus Oscar Popotu shi ne ya kawo tallafin sa wajen ba da umarnin wannan shaharar shirin na Hamdiya. Shirin Hamdiya shiri ne da ci nasara ya zama ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Na shiga wani yanayi na cikin damuwa tun ba yau ba, domin san da nake miki Hamdiya.
Da ni da kai so ne muke don Allah ba yaudara.
Dan Allah ba yaudara ba.
Hamdiya.
Ga gidana na amana a gurinka.
Hajiya, lafiya Hajiya, me yake faruwa Hajiya?
Ba zan zauna ba.
Na ce ka kula min da gidana kawai.
Wannan magana ba ta zama bace Hamdiya.
Ka yi haƙuri dai ka zauna. Sai ka zauna tukuna za mu iya yin magana da za mu.
Kamar yaya za ki gaya min wannan maganar banzar? Ku sace min ya ina neman ta shekara da shekaru.
Da shirin Hamdiya wanda ya zo daga kamfanin Dawayya Movies muka kawo ƙarshen wannan shiri na fitattu 10 na kundin kan shirin da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen fitaccen jaruman nan wato Rukayya Umar Dawayya, sannan kuma Sulus Oscar Popotu shine samu namar ba da umarnin shirin. Aminu Sharif, kaga fa san zuciya irin na 'yan kallo bana wai Hamdiya ya zo a da ɗaya zai
Kuma su suka zo kwanaki har muhawara ta so ta buɗe kan cewar ta zo tana raye-raye da ƙananan yara waɗanda za a ce ba wai kusan kamar ta haife.
To shi ne abin da na gano dai.
To ku me yasa duk da an yi magana in ɗan fim ne abu sai ku yi ca ku koma ku yi ta surutu ana yama ɗiɗi?
Ai Malam Aminu, kamar maganar da na yi faɗa ne. Yau idan ka fita ka zama wani abu, to sai ka yi haƙuri. Yanzu a yau bari ma ɗan ƙaramin misali, shugaban ƙasa duk abin da ya yi cikin within seconds za ka ji ya bazu. Me yasa? Saboda kowa idan sa kai yake. To ɗan fim haka yake. Ɗan fi sa ake so ɗan fim kullum ya zama cewa yana cikin tsari mai kyau, saboda duk abin da ya yi ko ya yake shi zai gan shi kamar ba wani abu ba, amma yanzu nan duniya
Ya maganar yanzu halatta ku sinima?
Yawa, to alhamdulillahi, na farko ma ni jan hankali zan sake da mu 'yan kallo da masu shirya fim. Na farko muna gode wa Allah saboda ko kaki ko kaso harkar Hausa fim ta taka rawa, ta taimaki al'umma. Na farko sana'a, abin ayyukan yi. Na biyu gyara tarbiyya, ko mun lalacewa duk da ana cewa ta wata gurin akwai matsala, to amma dai an gyara tarbiyya. Na farko yara sun daina kallon fina-finan da bai dace ba.
Alhamdulillah.
Na farko kenan. Na biyu, kamar yanzu a matsayina ni lokacin da aka ce an fidda wani sabon fim, da ni da abokaina wani lokacin mukan shirya mu tafi mu je mu zauna mu kalla, saboda yanzu ana kai fina-finai gurin da ya dace, sinimomi wanda akwai tsaro, akwai abubuwa wanda ya kamata. So irin wayannan abubuwan mu shine jan hankalinmu da masu shirya.
Labarun fa ana muku na tafi da zamani?
Alhamdulillah, ana taɓo baya kaɗan, ana kuma taɓa zamani. Kun san zamanin ma ya fi yawa tunda shi ake ciki yanzu. To amma ni kusan abin da nake faɗa shine in ka manta al'adar ka za ka manta kai waye.
Gaskiya ne.
Ko yaya?
Akwai magana kallo a waya ɗin nan baya wa 'yan fim daɗi.
Eh, ba 'yan fim ba, ko ni baya mun daɗi.
To.
Domin me?
A likitance ma yana da daɗi ka kura
Na farko kallon ma ba a so ka dinga matsar da haske koyaushe idan.
To ka ji kai Abubakar.
Yana kashe ido.
To ka ji.
Eh, na farko wannan dan ni barin gaya ma yanzu na shiga gida da na ga yara sun je sun yi zuru-zuru a gidan gaban TV, kashe ta nake. Sai ce shi kowa ya koma ba, sau na san illarsa. To kaga bai kamata ma ka ce wai ka ɗauki waya kullum kana kokon kokon kana kallo. Na farko kana cutar da idonka.
Ka san fa su masana fa na harkar fim kusan sun yi ƙididdiga ma, suna ganin cewa wannan al'adar ko kuma ce ɗabi'ar da su masu kallo suka ɗauka na kallo a waya ya yi musu mummunan asara, ya karya musu tattalin arziki.
Tattalin arziki.
To ai dama wannan kallon na waya ai ba karama asara ya jawo ba. So na farko ka ɗauka Malam Aminu, ka daɗe kana yin harkar nan, ɗauki a baya lokacin Allah ya ji rai Musa na Sale, irin shaharar da ya da arzikin da ya samu da mutanen da suka samu arziki a dalilinsa. Saboda me? Ana sai da fina-finai, in an yi zuwa ake a kai kasuwa a sayar. Kaga an na farko abin yi ya yawaita, arziki ya zo hannun mutane. Shi yasa wani ci gaban akwai kuskuren karɓarsa da muke yi. Ci gaban mai haƙa rijiya ne wani ci gaban.
To muna godiya.
Yawwa.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa. Za ku iya ci gaba da kallon wannan muhawara ko kuma bututu a kanta a zaurukanmu na sada zumunci, ko ka tafi kai tsaye shafinmu ko kuma tasharmu ta YouTube domin ganin wannan shiri da waɗanda suka gabata. Za ka iya zuwa kuma ka tuntuɓe ni a handle ɗina a Instagram ko a Twitter, ko na Abubakar Habib Ibrahim a AA Sharif ko kuma AH Ibrahim 1 domin ci gaba da muhawarar da yadda ta kaya. A madadin waɗanda suka taimaka nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam. Alaibu da masu mun gode. Masha Allah. Akwai ɗabi'a ta ɗaukan hoto.